Damben nan dai an taka an je turmi na farko, ɓangaren arewa Jamus da ainihin kudu. Wannan mai gajeren wando baki shine daga ɓangaren Gurmada, shine Autan Kwalabe, shine daga ɓangaren Gurmada. Sai shi Dogon Ziwaye. Dogon Ziwaye shine dogo a sannan shine mai a wando kala madara, sannan shine daga ɓangaren arewa Jamus. Isa Mai Naman Shanu Huki, jihar Sokoto, wanda ya koma Benin da zama. Ka sa idonka akan wannan dambe. Ga ɗan tashin kana Autan Kwala, Dogon Jiwaye, inda za a iya cewa ko da wa ko da baran wa, ɗan dambe ne mai nausawa a faɗi. Idan ka riga ka tsaya ka dubi damben shi da kyau, za ka gane cewa yaron mai dambe ne, musamman idan kuka gama mai da kulawa da sauransu. Zarin duk ya samu kulawa irin taku, to yan Allah ya so za ka ga abin da zai faru. Saboda za ka duba damben su, za ka ga da tokara, yana zuwa da tokara kuma baya naushin banza. Ya yi wa Gurma da ɓarna zuwansa a nan Ogere sosai.
Sabon shekara, sabon dambe, la hawla bi shatillahi, wallahi ya gaji waye.
Ga damben nan dai ana cikin turmi na farko har yanzu. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Chairman Dan Malikin Mutan Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan Autan Kwalabe ya kai mai farmaki so, amma yana mai kallon kawai firi yake kallon shi. Kaga irin yadda
Tashi mai yaki, kick, kick, ciniki ya riga fada, wallahi ciniki ya fada. Dogon Ziwa ya ce akwai Kwalabe ya ce yo, ya ce.
Autan Kwalabe sama yake nema, Dogon Ziwaye ana tsaye yake tafiya.
Wallahi ga rabana ga baba babu wanka ka sada muka kallo, wallahi tsakanin Jamus ne da Gobara, haka ko tsakanin Alƙalin Bello da Garkuwa, su ba za su babata wani uban nan kai. Wallahi, wallahi, a hannu, a hannu, a biya makalata.
Dogon Ziwaye har yanzu bai samu ya kai naushi mai kyau ba irin yadda yake buƙata. Sai ka ga shi kawai dai a shi Autan Kwalabe sama yake nema. Har yanzu ba a yi irin ruhe wadda za ka cewa an biya 'yan kallo ba. Bahagon Autan Maman shi ne yake zagaye fili, shi ne da jar hula a kansa, sannan shi ne na ɓangaren arewa Jamus ya kawo gari.
Ubangiji Allah kare, kaga Ubangiji Allah kata, amma ta sha kai, wallahi na ga dole da sikido, eh uban nan kai, wallahi na ga dole, wallahi kuɗin dambe na ba dambe ne, kada kuma ta sabon shekara, sabon dambe, wallahi sai mu ga ake samu an ta kula ne, eh uban nan kai, sarki baban lata, baba shukura, ciniki ya riga fada, wallahi haka haka akwai kwalabe baba ne la hala bi shatillahi ga rabana ga shekariya, ga shekariya da zaka yani, wallahi amana mai unguwa ga rabana mai gaba mai gaba za a halu a kan kwalabe. A'a, alƙalin tsakiya ya musa a sharuwa a dawo ne gaishe ka bashi, gaishe ka bashi haka Alhaji Audu ko su ƙara a sharuwa ko aiki.
Rauni targaɗe kariya, Allah tsare. Allah ka da wani bisa ga wani. Kuyaye ne matasa. Kuyaye ne matasa masu jini da jiki. Ya kamata damben ku ya burge ɗan kallo a Najeriya. Don ba a kuwa ba.
Wallahi a kan Kwalabe.
A ji kawai, a ji kis.
Autan Kwalabe. Autan Kwalabe. Wallahi, wallahi, targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare. Fada, Ubangiji Allah ya kauta.
Sarki.
Garaba ne.
Mai san zuwa gida.
Garaba ne, garaba ne, garabiye. Autan Kwalabe. La hawla fi shatin lahi. Abu ya makalata. Haka, haka, wallahi ya dafa, ya dafa, ya dafa, ya aura, ya aura, ya aka ne haka. A takwalabe, faɗuwa guda ta ba, wallahi ya majiya, haka, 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 duka da bakai, sama, sama, kai. La hawla fi shatin lahi. Wallahi, gaba diwaye, gaba diwaye, saka mata lolanka, wallahi, saka mata lolanka.
Kai da be, wallahi, gare dambe nan dai ana ɗauki ba daɗi. Ga su ne suna cin kuna makwaɗi. Dogon Ziwaye, Autan Kwalabe, yana ganin tashin hankali. Ibare, ibare! Auta! A Isa, na gaya ma, wannan gwanin naka, inda ya jamawa suka ci gaba da riƙe yi wannan Dogon Ziwaye, to Allah so zai fitar da su kunya fiye da zatonka. Yaron mai kyau ne, yana ƙoƙari, inda dambensa yadda kusan za ka iya cewa dambensa ɗaya da Autan Mama, to kara kuma bai cika naushin banza ba.